Barca ta dumfari kotu a kan batun rijistar Dani Olmo da Pau Victor domin ƙarashe kakar wasan da muke ciki. Barca ta ɗaukaka ƙara tare da neman kotun Spain ta biya mata buƙatu guda biyu waɗanda suka haɗa da: Barca na so a sahale mata yin amfani da yarjejeniyarta ta kwantiraginta da Nike, wacce Barca ta yi amanna ta isa ta yi wa 'yan wasa biyun rijista, wanda hukumar La Liga ta canja mahangarta akan wannan batu bayan da a fara ta yadda. Barca ta yi amanna a doka ta biyu da take nema a sahale mata cewar za ta iya yin amfani da sararin albashin da Ter Stegen ya bari domin yi wa Pau Victor da Olmo rijista. Sai kuma wani batu da yake jan hankali shine, in za a iya tunawa, ba a yi masa rijista ba a Barca saboda raunin da ya samu zai ɗauki shekara guda yana yin jinya. Hakan ce ta sa Barca ta ƙi wa golan nata rijista. Dalilin wannan ƙin rijista na Ter Stegen, a yanzu haka Ter Stegen ya bar rarar sararin albashi na Euro miliyan 14. A cikin wannan Euro miliyan 14 ne aka cire wa sabon mai tsaron ragar Barca, wato Szczesny, albashin Euro miliyan 4.500, inda aka bar rarar sararin albashin Euro miliyan 11 na albashin da Ter Stegen yake ɗauka wanda ba a masa rijista ba. Wannan dalili ya sa Barca a nata ɓangaren take neman cewa ya kamata a ƙyale ta da ta yi wa 'yan wasan nan rijista tunda akwai sararin filin albashi da wannan gola ya bari. A nata ɓangaren, tuni kotun ta sanya ranar saurare da yanke hukuncin shari'ar, wacce za a soma tare da gamawa duk a cikin wannan shekara 2024, inda kotun ta ce za a yi sauraren ƙarar a ranar 23 ga watan Disamban nan da muke ciki, inda bayan wasu 'yan kwanaki za a yanke hukunci, wanda za a yanke hukuncin a ranar 27 ga watan Disamban nan da muke ciki na shekarar 2024. Ita kuma cikin ɓacin fuska da kuma fushi a nata ɓangaren, La Liga ta ce a wannan karan fa babu ɗaga ƙafa ga Barca, domin kuwa ba za ta yi wani abu ba har sai kotu ce da kanta ta ce dole sai an yi haka. Barcelona na ci gaba da nemo makoma duk da ta shigar da ƙarar nan da tunanin warware matsalar. Yayin da ranar rufe rijistar 'yan wasan biyu ke ci gaba da gabatowa zuwa ranar 31 ga watan Disamba, wanda idan har ba a yi wa 'yan wasan rijista ba ka iya zama tare da ƙin buga wasa har zuwa wata sabuwar kakar wasan, wanda kafin lokacin an samo mafita. Muna fatan dai ba za ta kai ga haka ba. Da alama dai Oga Perez, ko kuma in ce masu La Liga su Tebas da Perez, suna ci gaba da canja dokokin La Liga kamar yadda suka so, duba da Tebas shugaban La Liga masoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid jagwalawa ne na fili ba na ɓoye ba, domin baya ɓoyewa. Je zuwa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho, hakika sai yayi. 'Yan amana, a huta lafiya.